Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Mu Tattauna. Yau a cikin shirin mun ziyarci ainihin bawan Allah ne da ke ainihin taimaka ma kafafen yaɗa labarai da bayanai na harkar yau da kullum da kuma musamman ma tsaro, wato Major Galma retired. A ranka daɗe, barka da warhaka.
Yauwa, Salisu Umar Salinga, na gode da ka zo gidana yau. Kuma har wa yau da zan ƙara maka jaje na rasuwan Nana Firdausi. Ya Ubangiji Allah ya ji kanta, kaji ko?
Amin, amin.
Allah ba ku haƙuri da kai da mamanta.
Amin, amin.
Yawwa.
Mun gode ƙwarai da gaske. Major, na saurari wani hira da kai a wata kafan yaɗa labarai. Lokacin da nake saurari wannan hirar ina kishingiɗe ne haka. So da na ji bayananka sai na yi sauri ne miƙe ne ce, "A'a, to ya aka yi haka?" Wannan bayani kuma shine dangane da abin da ya shafi kogi da ake so a jawo zuwa arewacin Najeriya da makamantansu. Yanzu ka ce abu ne mai kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Nesa ƙwarai.
To shi nake so a ƙare mana bayani, a ƙare mana fashin baki dangane da wannan bayani.
To, assalamu alaikum jama'a masu kallo.
Alaikum salam.
Abin da nake so in faɗi a nan yanzu, ka san an ce kaɗan, wata karin magana da ke cewa kaɗan mai amfani. To irin karatunmu ne na da wanda muka yi shekaru wurin 60 da wani abu da suka wuce kenan. Amma a lokacin nan abubuwan da muka koya, an koya mana ne da zumman mu ya shiga cikin kwakwalenmu har mu bar duniyarmu. Ba na wasa ba ne.
Haka ne.
Domin ana nuna mana
zahirin al'amura.
Kwarai da gaske. Tabbayarka tana kan hanya. Wato wanda ka ji ɗinan ba shine na fari ba. Mun sha yi duk lokacin da muka samu ambaliyar ruwa a Kaduna nan, mukan zauna mu yi magana kan rafuka. Kuma akwai lokacin da na ɗauka da inda kake aiki da mutanen ka ne. DITV na muka zauna muka yi serializing da kogunan ƙasar nan da tsaunukan ƙasar nan da kaza kaza kaza. To shi wannan magana da kake faɗi, mutane da yawa, ko kuma zan ce suna da son su san me ake ciki ne, me ake nufi ne da abu. To ina sai na ga suna ma abun sani da ba shi ne ba. Wato kowa da ya san yashewa.
Ƙwarai kuwa. Kamar a ce a yashe rijiya ne.
Yawwa. Yashewa kuma ana yin shi ne idan an ga ruwa ya kafe, ana so a ƙara zurfin da ruwa ya taso, ko ba haka ba? To yashewan nan dai shine. Kuma ruwan nan da ake yashewa shi dama akwai ɗan kaɗan a ciki, amma shi ba mai tasowa daga, wato yana tasowa daga ƙasa ne, amma ya taso daga ƙasa kuma zai ci gaba da gangarawa. Ka gane ko?
Na fahimta.
Domin akwai a kimiyyance abin da ake kira da gravitational flow. Ka gane ko?
Yanayin da ruwa yake gudana.
Duk inda ka je ka zubar da ruwa, za ka ga ruwan nan ya gangara. Gangara nan ina za shi? Zai je ya samu wata hanya ne. Hanyar nan ina zai kai shi? Yana so ya kai shi teku. Tekun duk duniyan nan, in banda tekun da akwai wanda ake kiransu sea. Ka gane ko? Wanda ke ba da yawa za ka samu rafuffuka da suke shigan su ba. Amma su Pacific Ocean ɗin nan, su Atlantic Ocean, manya-manya, za ga duk rafukan duniyan nan Akwai hanyar da suka gangara suka je suka shige shi.
nan suke zuwa su.
Ka gane ko? To abin da yake faruwa shine, in ka ji an ce sea level, wato zero level kenan. Ka gane ko? To ina so mutane su sani, shi wannan kogi da muke magana kan shi ya shafi tasiri, yana da tasiri a zamantakewar mutanen Najeriya.
Kogin Kwara kenan.
Kogin Kwara wanda ake kira River Niger da Hausa, amin da Turanci. Amma kuma Kwara ɗin nan ai yaren Bandiga ne.
Oh, to.
Bandiga ne. Ka gane ko? To da ya shigo din dai, duk da yaren Kwara ne ai. Kwara.
Kwara.
Eh, yaren can inda ya fito ne. Ka gane ko? Sai kuma muna da wani rafi abokin shi ko tagwayen shi za mu ce ba tagwaye za mu ce ba, abokin shi wanda suka zo suka haɗe.
Aboki Haɗuwa suka yi.
Shi ne rafin Benue. Ina ga maka abu da ya shafi zamantakewa mu na nan Najeriya.
Shi kuma Benue ɗin ya taso daga Mandara Hills, kamar yadda shi rafin Kwara ya taso daga Futa Jalon Hills.
Kwara.
Tsaunuka ne, wani wuri ana kiran shi Futa Jalon, can gaba da Mali kaɗan haka. Ka gane ko? Shi wannan kogin Niger, Kwara, wani bature ana kiran shi Mungo Park, likita ne mutumin Scotland. A 1795 da ya faɗi, wato dama ya ga labarin kogin, sai ya kudura a cikin zuciyar shi sai ya gano inda rafin ne yake. To, abin da ya sa ya tako Afirka kenan, ya shigo ya dinga bibiya sai da ya zo daidai inda wannan rafin ya fara.
Tushen rafin.
Shi ne Futa Jalon Hills.
Daga tsauni ne Futa Jalo.
Ji hills, ai ka ji tsauni, tsauni hills, ka gane ko? To, kamar yadda na faɗa maka, rafi gangarowa yake, gravitational flow.
Ba hawa yake ba.
Ba hawa yake ba. In ka duba can wurin su Mali ɗin da me da me, ai da ya haya. Kuma ka dubi rafin nan da ya gangaro ya gangaro ɗin, ya bi ta wani sashi da yake da hamada, kamar su Nijar, su wani part of Mali ɗin ma da kanta. Ka gane ko? Da Allah ya sa ga yadda abun zai zama, sai ya karyo shi wani abu geographical abu ne, waɗansu abu nan, yanayin wurin, sai ya turo, sai shigo Najeriya ta wani gari ana kira shi Illo. Ka gane ko?
Haka.
To, kaji yadda ya shigo Najeriya kenan. Ya shigo Najeriya, ya ta gangarowa, ya gangaro, ya shigo Kebbi State ɗinku.
State ɗinmu, eh.
In ka lura yana da yawa a Kebbi ma.
Sosai kuwa. Sosai.
Su Yawuri ne.
Ya ratsa ai.
Ka gane ko? Su Yawuri ne, ya gangaro su Jebba ɗin nan, su Niger State kenan ko? Ya gangaro ya zo su Baro, ya zo Lokoja inda suka haɗe da River Benue, Inda ake kira wurin confluence, mahaɗa kenan ko?
Kogin Benue. Mahaɗa, eh.
Na ruwa. Ka gane ko?
Wanda har a cikin kuɗin Najeriya ma za ka ga an yi confluence ɗin.
Thank you. Coat of Coat of arm na Najeriya yana nan, Y ɗin nan.
Sai suka zo suka haɗu. Yawwa, eh. Ƙwarai kuwa.
Ai haɗawan ne.
Haɗa,
To, Lokoja ne ita ke center, ita ce confluence ɗin. To, da suka haɗe a nan wurin, sai kuma ruwan sai ya ci gaba da tafiya. Gravity dai na jan su. Shi ma dama Benue ɗin za shi teku ne. Sai suka zo, to duk geographical da kuma yadda Allah shirya abin shi, yanayin da Allah shirya, sai ya gangara. Da suka haɗe sai suka gangara, suka yi ta tafiya, suka shiga ƙasan abunan su wane ne, ƙasan Edo ne, har suka isa Rivers. Da suka je can, to suka kusan shiga teku. To, saboda yanda ƙasan wurin take taɓo ne da me da me, saboda kusa da teku, to shine kaga sun yi wannan dendrites ɗin, sun yi hannaye. To, hannaye ne shine ake kira delta ai. Dendrites ɗin, wato ana kiransu dendrites. To, inda irin wannan abun ya faru suka watse hakan nan, su ne ake kira delta. To, ina so mutane su gane mai ɗin nan da ake gani, mai, in ka lura itatuwa, irin itatuwa da ke irin wa'annan wuraren ana kiransu mangroves ne. To, amma yayi ne da waɗansu itatuwa da suka faɗi a hanya, tsofaffi na shekara, ba mu san shekarun da Allah ya kogin Niger ba. Kila tun da Allah ya create duniya
Aka yi shi.
Ya yi shi kuma Allah turo shi ya shigo nan wurin. To, duk abin da yake tattarowa, ka gane ko, sediments ɗin yake tattarowa yana nan yana ta wucewa, amma ba duka yake wucewa ba, akwai waɗansu wanda suka taru a wani wuri. To, can sai ya je shiga inda yake zero level, sea level. To, suka zo wannan wurin taɓo da nake gaya maka, wurin su mangroves ɗin nan, sai su watse. To, duk abun da yake wurin, itatuwan da ya kwaso ne da itatuwan da ya samu a wurin, zai zama dangwalo. Amma duk da haka na bai hana shi tafiya cikin teku ba, yana da tafiya.
Yana ta tafiya.
Amma kuma yana tafiya da waɗansu. Ka gane ai? To, shi ne ya kawo mana in da Allah ya duniya dama duk wani abu da ya zo, in ka aje shi a wuri, za ga ya zama, ka zo inda ba ruwa ya wanke shi, za ga ya zama compressed. To, compression ɗin nan shine ya compressing wani abu, kaga har mun kai Ga samun mai, za ga wani wuri akwai kwal, za ga wani wuri kwalta ne, duka dai hanyar su ɗaya.
Duk wannan
To petrol shi ya zama haka ne saboda ruwa. Ka gane ai? To shi sa kake gani ana da refinery wanda ke tace ruwa, distillation, ya cire ruwa ma daga menene da menene, a samu ko menene da menene.
Masu kallon mu, na tabbata musamman ma ɗalibai, kamar yadda shi Major ya gaya mana cewa shekara 60 da suka wuce sun yi karatu, kuma malamansu sun karantar da su ne da zuciya ɗaya yadda za su fahimci yadda abubuwa suke da makamantansu. A yanzu za ku ga karatun akwai ɗan bambanci da da. Da zai wuya a ce Major sun ba da kuɗi kafin ma ya fasa su jarabawa, saboda kowa kai na ja a lokacin nan.
Ina,
To amma yanzu da kanka na ja da rashin ja duk ɗaya ne. Yadda irin rahotanni yakan zo lokaci sai ka ba da kuɗi ma sannan a sa ka ci jaraba. Allah shi kyauta. Bari mu karkata yanzu zuwa ga abin da nake so mu gane. Shin me yasa Major yake ganin cewa da Turanci wato impossible, a Hausa kuma wato zai yi kamar da wuya kenan a ce an jawo ruwa wanda ake cewa za a yashe kogin har sanin a samu ruwa har a nan?
Mutane na kaje suna cewa za a jawo ruwa daga teku. Ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Ai ba yadda za ka yi ka ce ko da ka yashe daga can inda na ce maka delta ɗin nan, ruwan teku ya zo.
Saboda hawa ne?
Saboda hawa ne. Me ya faruwa? Ai ruwa dama shi flow Gangara ke nema.
Gangara yake. Har abada kuma.
Ba zai taba hawa sai da in an yi pumping shi. Ka gane ko? To pumping din shi kuma, in an yi pumping na an yi pumping shi, ai akwai inda zai tsaya, zai sake dawowa kasa.
Zai sake dawowa, ba zai dinga gudana.
Ga ƙaramin misali, overhead tank da kake da shi a gida, ba ka yi pumping ruwan ba ne?
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ba wani abu ne tura shi ba? To ka kashe wannan abu, ka buɗe shi, ba ruwan ba zai dawo kasa ba?
Yaushe da gudu ma.
So this is it. So yashe wannan ana yin shi ne don lokaci shi Bature da ya zo, ka gane ko, ya gane yadda ruwan yake. Turawan UAC ɗin nan da su turawa dai masu merchants ɗin nan, masu kawo abubuwa, da su colonial wanda suka mana colonization, da suka lura wannan rafi ga inda ya isa, ka gane ko, sai suka ce to don menene ba za a raba hannu ba? Ko wannan kamfani kuna amfani da Lagos, mu ko muna amfani da kila su bai kiran su Port Harcourt, su Warri, mu kawo abubuwa.
Haka da
To ta yaya za a yi Port Harcourt gashi tun da yake gashi ta delta ne, akwai rafi su Ethiope da meye da meye wanda za su zo su haɗe da River Niger ɗin, jirgin ruwa ya jawo irin waɗansu jirage da ake kira kaman barges. Barges suna nan kaman za ga kaman gadon trailer ne, amma ɗaukan kaya gare shi. To su ana jan, akan ja su kuma wani lokaci waɗansu jirage, amma ba manya-manyan jirage masu ɗaukar manya-manyan kwantenoni ba za su iya zuwa, akwai limit, ka gane ko? To na zurfi, to na navigation kenan. Idan zurfin nan bai kai yadda jirgi zai iya wucewa ba, in jirgi ya zo zai kakare. To shi sa kaga aka ce yanda motoci suka dimanci biyan hanyar Lagos kawai, suna ta ɗauko wa'annan manyan-manyan kayayyaki da menene da menene da menene, don me ba za a duba yiwuwan yadda ake yi da ba? Da Bature ya zo sai ga wannan hanya daga can har zuwa wani gari nan ana kiran shi Baro. Baro ɗin da mai shugaban ƙasa kwanaki ba je buɗe wani katon warehouse. Ka gane ko? Suka bi wurin, suka ga har zuwa wurin babu wani dutse ko wani abu da zai iya kawo wani tarnaƙi in an zo maganar ƙara mishi zurfi.
Zo maganar
Me ya ƙara mishi zurfi? Yashewa.
Yashewa.
Dredging. Me yake kawo dalilin zai sa dredging? Duk abubuwan da ake yana zuwa ne yana ƙara kwaso abubuwa, ka gane ko? Tun daga inda ya taso har ya shigo Najeriya din, abubuwa yake kwasowa, yana zuba su, yana laying nasu on the way, ka gane ko? To in aka yashe, za a iya sanin, ana iya gani a ce to zurfin nan ya isa jirgin nan ya isa har wannan wuri.
To amma kana ganin yasan da ake cewa za a yi a zuwa arewa.
Zuwa arewa zuwa ina?
Zuwa Eh.
Zuwa Baro din ko? Eh.
Tatsuniya ne ko ba?
Ba to gashi na yi, ai suna yi ai, amma ai ba duka kogin ake yashewa ba. Ai su hydrologists, wato su masu aikin na inland waterways da me da me, sun san inda ya kamata a yashe.
Amma bari mu ɗauki ƙasashe guda biyu. Ɗaya a Afirka yake, garin marigayi Gaddafi, Libya. Kai masanin tarihi ne. Ai za mu iya cewa Gaddafi shi ya mai da Libya alƙarya.
Yes.
Da desert.
Na san abin da kake so ka faɗi.
Yawwa. To ai yayi wani aiki na ruwa wanda ke kuma har tekun ya abin nan.
Ina so ka sani, Libya ƙasa ce mai arziki, mai ɗimbin arziki. Wato da ma za ka ma wannan tambayan ma, tun da yake ka tsaya Afirka ne, da sai ka ce ma Saudi Arabia fa.
Yau wato duka dai.
To akwai abu da ake kira desalination. Cire gishiri daga ruwa. Duk da ka ga teku, ruwan shi ruwan gishiri ne.
Haka yake, babu shakka.
Amma akwai injina wanda suke mai da shi ruwan da za a yi amfani da shi. Ka gane ko?
Eh.
Suna da kuɗi.
Su cire gishirin.
Cire gishiri na.
Ruwa ya koma gefe.
In kuma ka lura, ai suka yi wannan abun, pumping nashi suke yi zuwa wani dam. Shi kuma dam din ya dinga a dinga pumping nashi yana zuwa inda ya kamata. Duk wanda ya san, in ka san Kadawa nan, Kadawa nan ƙasar Kano, in ka je, kafin ka je Kura, za ga left, right and side ana shuka albasa, albasa da bai da bai. Ai wayannan ruwan da ka gani, channeling nasu aka yi. Ana kaman me sunansa, Cairo, Egypt ne. Za ga wani gari, za ga duk wato yaya aka yi duk wayannan ruwan an ja su ne, amma da me? Da aid din injin.
Inji.
To wannan da kake faɗi, ba za a iya yin haka nan a turo mana ruwan gishiri nan ba tare da an yi desalination?
To ba mu da kuɗin da za a yi wannan aikin ne?
Dan me za ka yi wannan aiki bayan ga kawai simple wanda za ka yi? Ai gwadawa ake yi. Mun rasa ruwan ne? Akwai ruwan.
Dan ana tunani ne, ai ban katse ka ba, ana tunani cewa a jawo irin wannan ya zo har misali a ce ƙasar Kano, tunda ƙasa ce ta kasuwanci.
Kano.
Ko a dinga wahala ana zuwa ko ana soke kaya, ita ma jirgin Saboda me sa?
A, ba zai yiwu ba. Eh, ji, ai bari ga maka, ko mu ne muke da kuɗin duk duniya, dollars ɗin duk duniya duka, duk economist ɗin duniya ka kira su, za su ce maka, za su ma dariya ne ma. Me zai kawo nan?
Wai suna zargin 'yan siyasa, musamman ma 'yan kudu, da tarnaki da hana ainihin shugaban kasa Babangida Buhari da ainihin ci gaba da wannan aiki domin kada arewa ta samu.
A'a.
Don zaka ji ana wannan farfaganda a kafafen yaɗa labarai.
A'a. Arewa ne ba su shirya ba. Arewa ba suke da komi da komi ba. Ba dan arewa ne ya tuna da maganar yashewan ba, ba Yar'Adua wani ya tuna da maganar yashewan ya ce abu na eh.
Haka.
To in wani ya zo ya ce ba shi da arewa, to dan arewa ya zo, me yasa ba a samu continuity ba? Ana da continuity din. A ci gaba da yashewa din. Bature da ya zo ya ga iyakan Baro ne, ba zai iya wuce ba, don sauran duk duwatsu ne. In ka wuce
Ana fasa duwatsu.
Ai ba irin wannan duwatsun ba. Ka fasa su ka wuce. Yanda ana ce ana magana ji irin wa'annan duwatsu, kana zamani ba mu amfani da su ne?
Suna da amfani.
Hydroelectric power da kuke da su a Jebba da kayan shi ne da kake faɗi, in babu duwatsu na cikin wannan rafin, ai ba zai yiwu ba. Ka gane ko? In ka ji ce maka waterfall, sai inda dutse yake ake samun waterfall. To daga bashi ne aka Thank you.
Tunda is a continuous na ruwa ne yake ta.
To daga nan ne ake samu a yi dam ɗin shi a baya.
Kaman ka je Kafanchan, ai akwai waterfalls wanda yake har ana zuwa kallo ma da
Wannan na san wanda kake faɗi, Asop Fall. Na san wannan. To ai wannan kankana a to To kai misali da su.
Is not big enough a ce.
Ka gane ko? Ka ce ana zuwa ana kallo. Yanzu kawai sai a je a fasa su saboda kawai ana so a samu abu nan. Su Turawa sun yi shi daidai yadda suka yi. Baro ɗin nan an yi shi, aka haɗa shi da hanyar jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa ya tashi har zuwa Baro. Baro is a terminus. So duk jirgi ma na ƙasa zai iya ɗauko kaya daga Kano, Nguru ne, Ƙauran Namoda ne, ina ne, kayan amfanin gona, ka je ka jibge shi a nan. Sai jiragen ruwa za su ɗauke shi su kashi tashan teku na Warri ko na Port Harcourt. So menene ne cewa wai sai an ja ruwa da zuwa abu nan? Muna da ruwa already, muna da rafukan mu.
To ana so ne babban jirgi zai kawo kaya, ba sai an je Lagos an sauke motoci ba, kwantena kwantena, ya zama a nan tsakiyar arewa ake.
Wa'annan raji
Shi ne tunanin.
A to kuna To za ku gurɓata mana hanyar noman mu kenan, domin wa'annan ruwan teku. Ina so ka ƙara lissafi.
Gaskiya ne.
Ka ji na ce maka shi Gaddafi da ka ba da abu na, sai da ya cire gishirin shi tukuna.
Gishirin ci tukuna. To mu ma za mu iya cire gishirin ai, ko ba mu da kuɗin da za a cire gishirin?
Dan dai kawai a jawo ruwan a yi pumping. Na ce maka ba jawowa ba ne fa, pumping ne fa.
A to ai saboda samun Haka ne.
Injin.
Kuma is a continuous 247 ne, babu stop.
Non stop. Non stop. Ji, ina son baka labari, ina son mu maka misali. Ga simple abu da nake so ka duba in za ta yiwu a nan ƙasa.
Lantarki gaba ɗaya, lantarki generating, ana ba mu na awa 24?
Ba ne mutum ko na awa 7 baka samu in ka ƙirga awoyin da za a baka wuta.
Balle ka je da wani da menene za ka yi amfani, da wani famfo za ka yi, wani famfon da zai turo wani abin da bai zai amfani ya turo shi zuwa nan. Da diesel ne ko kana da ji abu da ke faruwa yanzu. Ina baka ƙaramin misali luka, irin wannan ƙaramin abu ne.
Kwarai kuwa.
Ga refineries namu ga refineries wanda yake ya kamata su gyara mana ma gidajen mu wanda yake mu za mu yi amfani da shi nan ma gashi dai duk an kakashe, balle irin wayannan sai wani ya shaƙe shi daga can. Ana shaƙe maka gas ya ƙi zuwa maka nan wurin, ana shaƙe maka petrol wanda za a yi refining a nan Kaduna ya ƙi zuwa nan, balle ka ce a turo maka ruwa, ruwan kuma ma ba ma ruwan gishiri. For what?
Masu kallon mu, Najeriya sai Allah. Abinda kawai za mu ce ke da Allah ya kawo mana lokacin da za mu buɗe ido mu waye gari duk wannan cece ku ce an kawo da shi a Najeriya, domin Allah ya alƙawari zalunci baya dawama, adalci shi yake dawama insha Allah rabbi. Kila ko 'ya'yanmu ko kuma jikokinmu lokacin mu muna can, amma tunda muke raye to mu yi ƙoƙari mu dasa abin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su girba na alkhairi insha Allah rabbi. A mejo mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na mu tattauna. A madadin Maryam Umar da ta riƙe mana kyamara, Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon Salinga TV. Mun gode.